Suna Abubakar Adam Funtuwa a ci gaba da kawo muku jerin gumurzu a wannan gida na ɓamɓarewa, ma tare da tawagar 'yan dambe wanda za su baiwa hammata iska a wannan gida tun daga yau ran Asabar har zuwa kai illa masha Allah. A ci gaba kuma da gangamin na ajan garkuwar Bahagon 'yan sanda Alasan daga ɓangaren Jamus. Kamar da kuke gani, kowa ya halara. Za mu ji irin wato gumurzun da za a yi daga bakin Idris Ɓamɓarewa da kuma sauran 'yan damben wanda sauran ƙwarin gwiwa ke wajen su, wanda suke da abin cewa, wanda kuma suka rutse dama tun a nan ake fara ganin su. Ga Alasan ɗin, shi dama ya riga ya rutse, tunda kowa ya san ba zai nan ban na ga ya rutse. Ɓamɓarewa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambariya, sarkin yaƙin ƙungiyar damben Najeriya. Muna gayyata yan uwa da abokan arziki zuwa wurin wannan ajo na Bahagon 'yan sanda, ai na Al'asar Shagon Bahagon 'yan sanda. Wanda wannan ajo mun daɗe muna shirye-shirye akan wannan ajo, kuma Allah ya kawo mu lokacin. Dama duk abin da aka sawa rana yana da lokaci. Saboda haka mun gayyaci manya-manyan supporter na Najeriya game da kallon wannan dambe. Muna kira ga mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa, shi ma zai halarci wannan wuri. Muna kiran mai girma Alhaji Zirmi, muna kiran su Alhaji Tanko Darakta, su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Babangida Katika Balwa, su Oga Haruna Dan Kaza Mai Gwari, su Alhaji Baba Gambo na Kuzo, su Alhaji Ya'u Mai Wake, su Alhaji su Sarkin Samari, kai da Kanawa da Katsinawa da Zamfara da Sokoto, duk muna gayyatar ku. Duk wani mai ra'ayin kallon dambe, har Goburawa, duk wani bagobiri da yake Maraba, gobe muna son ganin shi wannan gidan dambe, saboda shi ma Alhassan idan aka yi bincike shi ma yana bagobiri daga wani gefe. In kuka kula, Alhassan yana yawan kama da Gobirawa saboda daga birnin Gobir ya fito. To jama'a, kar ku bari a baku wannan labari, saboda ajo ne za a yi wanda ba taɓa yin irin shi ba a cikin wannan gida. Kuma ga 'yan damben Kudawa nan sun haɗu, ga gurma nan 'yan dambe sun haɗu. Gobe za a fara wasa ne tun daga misalin ƙarfe 8. Ba za mu tashi ba sai ƙarfe 2 rana. Za mu je mu huta, mu dawo kuma ƙarfe 4 mu ci gaba da yi. Saboda wannan ajo, ga su Bahagon 'yan sanda, ga Autan Ɗan Bunza, ga su Ɗan Aliyu Zaki, ga kuma su Ɗan na Musa, ga Ɗan Tashe Sha'aike, kai ga su Shagon BC, ga su Bahagon Gambo, ga kuma Tashe nan.
Su Bahagon Ramadan.
Bahagon Ramadan, ga wasu Bahagon Ramadan nan. Saboda haka 'yan kallo, tun yau ƙarfe 4, don Allah ka zo ka ga abin da ya faru a cikin wannan gida.
To ba Alasa.
To Bambarewa, dalla za ku dan ara mun dan minti ɗaya in yi amfani da wannan dama domin isar da wani saƙo da wata mata ta ce a ba Alasan da Autan Auta. Akwai wata hajiyar Ammi daga ƙasar Saudiya, ta ce a bawa Alasan ajo, ta yi kuma da ₦5,000, ta ce a baka.
Dama a jikina na ji wallahi da sako.
Hajiyar Ammi ta ce a baka ₦5,000, sannan ta ce a bawa Autan Auta ₦3,000. Sannan sai ta ce in duba a cikin yaran Jamawa, yaran Kudawa mai ɗan ƙoƙari, ta ce in bashi ₦2,000. To ni kuma sai na ga ɗan yayi ina ƙoƙari, to za a bashi ₦2,000. Eh, ɗan yayi yana ƙoƙari. Eh, za a ba ɗan yayi ₦2,000. Alhassan, me zaka ce wa Hajiyar Ammi, sannan ka miƙa wa Autan Auta ya gode wa Hajiyar Ammi, sannan ka miƙa ɗan yayi ya gode wa Hajiyar Ammi?
Ba abu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya kallon wasan na gargajiya, kudu da arewa da gurma da na gida da waje. To ni ba abin da zan ce dai in ce na gode wannan kyauta da aka mana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, na gode, na gode. Autan Auta.
Autan Auta, miƙa Autan Auta ya yi Hajiyar Ammi godiya.
To Hajiya, mun gode, Allah ya saka da alheri, mun gode sosai sosai, muna so kuma ƙara taya mu da addu'a, mun gode sosai sosai.
To miƙa ɗan yayi, ɗan yayi, amma ta ce fa ka shirya, duka zai zo kanka. Eh, duka zai zo kanka. Eh.
Ko yanzu a hanya nake.
Eh, me zaka ce wa Hajiya Ammi?
Ina godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya sa kashi ya fa alheri.
To dawo da abun magana dan Alhassan.
Alasan. Alasan, mutum shine kullum ina tambaya. Ango farin ciki ake sa shi. A matsayina wanda ni dai a duniya ina zo gidan dambe, farin ciki na shine in ga an sumar.
To gaskiya.
Eh, an fafata.
Asana ajiye kafa.
Kawai shine farin ciki na, abin da ke kawo ni gidan dambe kenan.
Abin da yake kawo ka ce kai ne babban mugun.
Eh, to kaga Yawa, amma kaga kenan Eh, a hakan kaga kenan kai ma a matsayinka na ango a ranan so kake kai ma abin da ya saka farin ciki.
Ce kai ne babban mugun ke.
Baya ga kuɗin za a watsa ma kana kan kujeru. Ko kana kan kujera kana kwashewa. Abu na gaba da ya saka farin ciki shine saman fili ana ta tsamo mutane, ba wasu mutu ba, sun faɗa ɗauko su.
Ga ana tsamowa dai.
Waye za a ce, wani wasa ne za a ce Alasan da kake gani, ganin cewa ga ɗan Tashe nan, ga Bahagon Gambo nan, Ga shagon BC nan kafin sauran su shigo. Waɗannan tunda sun zo wa kudawa, wato kun jawa kanku, kun shiga cikin jamawa. Wa kake ganin, wa kake so da wa kake so ta hada a wannan tsakanin waɗannan mutane ukun da ambata tukunna, kuma wa kake so ga an sumar a ɓangaren arewa?
A'a.
A'a, ban gane a'a ba.
Ai kowa ba gida gida ta bashi.
To mu je.
Ka san wasa ne, don me yi dole a mai, ko ba haka ba?
Na.
Ai in so samu abu namu maganin a kwaɓe mu. Ai kaya namu menene ake Biki namu ko Damba namu.
Biki naku? Damba naku?
Eh, to ai ka riga ka sani.
Wani wasa ne zaka so a ce kana kallon shi ana manna ma kuɗi?
Eh.
Ga hame gidanka nan a gefe.
Akwai Sha'aike da Bahagon Gambo.
Ta.
Sha'aike, Bahagon Gambo.
To amma kuma akwai wata tsama tsakanin kisan da ake da Bahagon Gambo ya loda shi akan Bahagon Ramadan, wannan har kun haɗa ido yake da shi saboda wannan kisan.
Ina so in ga wasan.
Me yasa ake gudu shi?
To baka so kallon damben ba?
Ai wannan kowa na bige kowa. Ai wannan ai na sha ganin damben, kowa na bige kowa.
A bai taɓa bige shi ba, kisa huɗu mai.
A'a.
Kaga za ka kawo jamusi a ciki.
A'a.
Ba ganin wannan damben zai ba da sha'awa.
Shi ga Kisa bai taɓa bige ka ba? Bai taɓa bige shi ba.
To.
Eh, damben nan wannan shi ma aka yi za ta yi kyau.
Ba to ba shi ba shi abu magana. Ya za ka ji a ce yanzu wannan kisan guda huɗu wanda kamar na ce ya zama kamar sarkin ka ba, in ka ga Bahagon Gambo ɗauke kai kake, baka so kwaɗa ido. Tashi tsaye, an cika tashi tsaye. Dan abin kamar cikin aji ne. Wai ya okay wai to. Wannan kunci.
Kai magana.
To ya za ka so, kana so a ce za a fafata wannan wasan a nan, koko kana ganin a je Katsina inda aka saba a fafata shi, koko a nan gidan a shirya?
A nan gidan, a nan da ita goban Allah da sai an yi ta da izinin Annabi, gobe ma sai an yi ta.
Kana ganin wannan kisan zaka anso shi lokaci yayi?
In Allah yadda. To ya tsaya da kafar shi mai dan ba ai gudu yake ga yanan.
To ya kake faɗuwa in mutum na gudu ta zai bige ka? In ya kisa da jama'a.
Tambaye shi. Ai ga yanan gindina ko kuma goban ya ce ɗaya da kafar shi.
Ba kan Gambo. Ba Gambo. Kisa huɗu. Lokaci yayi na daga Bahagon Ramadan kafa a bar shi haka a nemi wani, ko kuma a'a goban kaya da zaka ƙara biyar. Ko ya rama.
A'a, ai yana tantama ne, ka fahimta dan jarida, yana tantama ne, amma ka bari Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, za a ƙara ƙara mai wata akai bijaya Annabi.
Ba shi aike kila da manyan ma za a yi da ta aiki. Shi aike kafin a zo kan shi na sha akwai na san ba za ka bari a idan ba haka nan ta wuce ka ba.
Ina jin ka.
In yamman ta zagayo kila, ko kuma in ya gama da Bahagon Ramadan din kila, ko Bahagon Ramadan ya bige shi ko shi ya bige Bahagon Ramadan, za a ba shi damben dan na ji shi ango dole sai an yi abin da yake so. Wato Alasan kenan. Ya ko kuma akwai wanda kake hari?
To kai a yan dambe na gudu maɗa ko na kudu.
Eh.
Wa kake ganin wanda ba zan iya tunkarar dambe da shi ba?
A tunkara daban kuma ai faɗuwa bugawa daban.
To ni babu dan damben da ba zan iya dambe da shi ba inda da kuɗi.
Sai ya sa
Duk wata dambe da kake tunanin ba zan iya to inda da kuɗi a kawo ta yanzu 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 ma in buga ta.
Yanzu na?
A inda da kuɗi babu damben da ban.
Ta
Duk damben da ban yi mata babu kuɗi ne. Amma inda da kuɗi ina yin ta.
Ko?
Eh.
Ba da abin magana ga abin nan ga auta ba auta ba auta ina neman auta ba wa. Auta. Wallahi da kai da Bahagon 'yan sanda abin mafi sauƙi shine cewa ku burge kowa, ku burge ni nima. Abubakar Adam Funto shine cewa ku yi dambe. Bahagon 'yan sanda musamman shi da ake ajin shi. Wa za ka buga? Ya zo ko bai zo ba?
Ni wanda zan buga ba ya bai wuce kai ba.
Eh?
To in dai na mun ban buga ba ai kai kawai rage.
Wari ya kara ma ni ma ai ka buge Eh?
Kai ka rage. Kai ka rage.
Ni kaɗai na rage?
To shekara nawa ina yi wai ban buga ba. Kai ka rage mun kawai.
To amma na Ni ba zan tsaya ba, ni ma irin ba, ni ma inda ba ban gaba, ni ba zan tsaya ba.
Sai ta mu to sai an barewa. Eh?
Ni ba zan tsaya da kafa ba.
Ba ka je kafa ba.
Ba zan tsaya da kafa ba ni ba.
Ah, magana da.
Eh. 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 Ah. Okay na. Wai ya tuta cika ba hago. Ba hago.
Thank you, thank you, thank you.
Ba.
Kaga zaki, ga zaki.
Atabk.
Ga zakin nan.
Atabka ina zuwa bago. Wannan biki naku ne. Waye zaka ce kana Allah Allah a ce ya zo gidan nan ta haɗa ka da shi?
Wani Allah Allah ko a nan yana nan kaga shi nan.
Waye?
An bala ba ko Islamic sec. Ko Islamic sec ga garkuwar dutse da na san ma akwai wasu 'yan wasa su zo.
Eh.
Aka san dole in nausa ina.
Akwai kisa tsakaninka da garkuwar dutse ne?
Akwai kisa mana.
Kisa nawa ne tsakaninka da shi?
Eh, ka san Tun yana rangam na buge shi ya kai dai shekara kisa uku ne.
Biyar ya buge shi.
Eh, kisa ɗaya ma. Kisa ɗaya ma. To gashi nan.
Ba shi ba
Ba shi abun magana tabbatar.
Tashe.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna garkuwar dutse kamar yadda kuka sani.
Garkuwar dutse. Ba gashi akwai kisa tsakaninka da shi, kisa nawa ne tsakaninku da shi?
Wannan kisa uku na mara.
Nawa ya maka kai?
To ya buge ni kamar sau biyu ne.
Kama ne?
Eh, sau A ai ni
Ɗayan ba kisa ba ne kenan na biyun. In ka ce kama ya kama za ka faɗa ka tallabo ka.
Eh. Gaskiya.
To ya za a yi gobe?
To goban Allah da ai koyo ma za mu nema abinci. Kuma gobe ma a ƙara nema abinci. Mu ai dan ba muka zo ba wai zaman banza ko yawo.
A cikin tawagar da ka zo ita.
Eh.
A cikin tawagar da ka zo ita, wane wa kake so ka ga cewa an fafata da shi? Akwai irin su autan auta yana ma ɗauki ɗaiɗai, wato kudawa baka nan. Bari in tona mai asiri, kila kai ba haka ne.
Ina gari.
Ga autan auta can, ga kuma yara ka so, ga shagon ya kake gani, me wa kake so ka haɗa shi da shi?
Eh to gaskiya wannan nan ban da yi da shagon BC ina ganin kamar zai yi kyau to.
Da wa?
Ga shagon BC nan.
Shagon BC zai ɗauki wa da ba shi abin magana za mu lallaba ai.
Eh mana, ba wannan
Sannan hankali za mu je.
Na BC ƙarfe, na BC rodi.
Shagon BC miƙe tsaye.
Da ma kuma su a zanen su. Shagon BC, auta auta kun taɓa dambe da shi?
To gaskiya ba mu taɓa dambe da shi ba.
Ko rabanka da shi tun ma yana yaro, to bari in ga ma abin da baka sani ba.
Ni ba tun yana yaro muka rabu da shi ba.
To yaushe rabanka da shi?
Ko rabuwar mu da shi ai ko shekara ba ai ba, mun haɗu da shi a birnin Kebbi.
To, baya ba ta da To baya ba ta da kaɗan, yanzu ya zama fitina a nan jihar Nasarawa.
Birnin Kebbi muka rabu da shi.
Ina tuna sata ansa nake baka, ya zama fitina, baya ba ta da kaɗan. A ƙasar shekara ɗayan nan yanzu a ɓanna kawai ke kudawa. Yaya za ka iya ko kuma ka miƙa wani shi kai ma?
To mu ma ai muna ganin abin da yake kuma ai ba wani abu ba ne ba, ka san shi wasa yanda yake.
Ka shirya.
Ba yanda ba ta kasancewa ko ba haka ba ne. Ni dai ba mu taɓa dambe da shi ba, to amma ko ba haka ba ne, ni yanda ta kasance Allah, duk yanda ta kasance Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Ba ku taɓa wasa ba?
Gabaki ɗaya mu.
Ba wata wata. Kullewa za mu yi saboda na ga wasu 'yan nan man mu je wanda za su zo. Sauran wanda ba su zo, wanda ba ku da abokan nan ko za ku nemo duk ku za ku kira su a nan wanda za su zo da shirin su. Ga irin su ya to kaji. Ya wata wata.
To gaskiya kamar da yanda ya faɗa, ni ba mu taɓa dambe da shi ba.
Eh.
Gaskiya amma dai to duk yanda dai ta kama ɗin hakan ne dai to Allah ya sa hakan ne fa alkhairi kawai dai duk yanda.
Wala duk idan ba ku sai Allah ya sa mafi alkhairi, kullun ca kuke zan kawo shi, amma na ji gaba ɗaya kowa zai Allah sa mafi alkhairi. Anya akwai lafiya cikin al'amarin?
A da kunya ne a tsakanin mu gaskiya da ni da shi gaskiya.
To gobe gobe bare ba ni na raba ta, bambare ya raba ta gobe. Ya raba wannan kunya gobe, bambare zai raba wannan kunya. Eh ba daga ni ba ne, ni ina so a yi kunya amma bambarewa ne wannan laifin bambarewa zai ɗauke shi. Bahaushe. Ya.
Na
Eh ba da abun magana ba, na ji ana hakan take kawai.
Eh mana, ko da baranwa.
Wa kake jira?
Ga su nan 'yan dambe da yawa su zo. Ga su nan kudu gudu ma da duk suna nan da yawa. Kowa ya zo kawai ya zo, mu neman na abinci muke.
Ai ana ga fasto bayanan ne, ana ga fasto bayanan ne. Ko fasto na ga fasto mai takwasara bayanan ne.
Kai, ba zai iya
Eh? To ba na san abokin fama ke na ina ba fasto. To. To masu kallo ga ina zuwa ku zauna, garkuwar Musa ya magana. Garkuwar Musa. Kai ma kwana biyu ba a ganka ba. Wa kake jira?
Ato ina gayyata 'yan kallon mu na arewa da kudu da gurma da gaba ɗaya, ni ina gayyata kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba, su zo su ba irin su abinci kawai su kalla, su zo su ba irin su abinci, gobe akwai wahala.
Na.
Allah ya ba mu sa'a da rabo mai amfani.
Da shi zaka buga? Na. To ina.